Kwankwasiya Awareness.
Network ne na kowa kan jigon ƙasa ta.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku ji manufa.
Za mu so mu ji takaitaccen tarihin mai girma Honorable Ibrahim Jibril Provost.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, kafin dai in ba da cikakken tarihi na, ina so a matsayin na ɗan Kwankwasiya PDP jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya, in wa 'yan uwa ta'aziyya ta rashin ubanmu maji daɗi, baban Sanata Kwankwaso. Allah ya ji ƙanshi, ya rahamshe shi, ya sa ya huta.
Amin.
Allah sa aljanna ce makomashi.
Amin, amin.
To, ni dai kamar yadda ka shina, sunana Ibrahim Jibril, wanda aka fi sani da Provost. An haife ni a ƙaramar hukumar Fagge, ƙwaryar Fagge, Fagge B, gida mai lamba 12, a watan 9, 1956. Na yi makarantar firamare a Festival Primary School. Daga nan na tafi makarantar Craft School Wudil 1969 ko da 70 zan ce a wannan lokacin, tun da Disamba ne, January.
Haka.
To, a wannan ne muka haɗu da mai girma Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Muka fara karatu tun daga aji 1 har zuwa aji 3 na wannan makaranta Craft School. To, daga nan kuma sai muka taho Technical College ta Kano. Saboda bayan shekara 3 za ka yi jarrabawa, in aka yi jarrabawa ka ci, za ka taho Technical School Kano. In ka zo Technical School Kano, sai a sa ka a ɓangaren da ya cancanta. To, Allah cikin ikon shi, a wannan ma lokaci sai aka haɗa mu da mai girma sanata a ɓangaren mechanical engineering, fitting and machining kenan.
Haka ne.
Nan ma muka yi shekara 3. To, bayan wannan sai muka tafi Kaduna Polytechnic. Wannan Kaduna Polytechnic mun je ne 1976, kuma ni na yi shekara 4 kamar shi ma sanata ya yi shekara 4, amma fannin da ya karanta na ɓangaren ruwa ne, water engineering ne, kuma na karanta technical education. Har zuwa 1980, 1980 kenan, inda na samu na je na yi NYSC na a Numan, wacce take Adamawa State.
Tsohuwar jihar Gongola.
Tsohuwar jihar Gongola. A nan na yi a Teachers College, na koyar da lissafi. To, da na dawo kuma sai na sami aiki a Science and Technical School Board, inda aka tura ni Science Secondary School Dawakin Tofa, inda na zauna ne shekara, na koyar shekara 2, ina koyar da engineering drawing, technical drawing kenan. To, daga nan kuma sai na sami scholarship, federal scholarship, inda na tafi a USA, United States of America, University of Missouri Columbia, inda na je na yi first degree ɗina Practical Arts Vocational Technical Education. Na yi masters ɗina a wannan makarantar ta University of Missouri Columbia, ita ma na karanta Practical Arts Vocational Technical Education. To, daga nan kuma da na dawo gida, sai na sami mukamin mataimakin shugaban makaranta, vice principal kenan, a wannan dai makarantar
ta Dawakin Tofa.
Ta Wudil, inda muka yi craft school da ni da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
inda kuka fara
To, sai na zama vice principal a nan. Bayan shekara 2 sai Allah ya sa kuma na sami wannan, aka ɗauke ni a makarantar Bichi, Federal College of Education Technical Bichi.
Inda nan na fara a matsayin malami, watan shekara 1987. Wannan lokacin na fara koyarwa a matsayin malami, kuma abin da nake koyarwa dai shine technical drawing, engineering drawing kenan. To daga nan aka rinka ta gwagwarmaya har na kai ga HOD, na zama dean na School of Technical Education.
Ka zama shugaban tsangayar.
Na zama shugaba.
Na tsangayar.
Eh, na zo kuma na zama mataimakin shugaban makaranta, kuma na zama shugaban makaranta.
Shugaban
Amma kafin in zama shugaban makaranta, Allah cikin ikon shi, lokacin da mai girma sanata ya zama shine gwamna 1999, Karo na farko, sai ya bani appointment na zama provost na State College of Education Sa'adatu Rimi, wacce aka sani da College of Education Kumbotso.
Karo na farko. Kumbotso.
To nan na je na zauna ne shekara 4. Bayan na yi shekara 4, na koma makaranta ta lokacin da tenure ɗina ta ƙare. Nan ma na koma dai matsayina na malami, tun da haka muke. Sanda na koma, matsayin da nake da shi na mataimakin shugaban makaranta an riga an ba wani. Daga ƙarshe dai aka yi advert na wannan makaranta. Allah cikin ikon shi, Allah ya taimaka na sami shugabanci na wannan makaranta as provost.
Ta Bichi kenan.
Ta Bichi. Kuma a gaskiya wannan ma ina jinjina shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso saboda ƙoƙarin da yi wajen tabbatar da wannan, saboda an so a zalunce ni, ya shiga ya fita, kuma Allah ya tabbatar da cewa ni ɗin da aka bawa.
Ya tabbatar da ƙwarya a mazauninta.
Na'am, tunda ni ne dai na zama na farko, kuma ya tabbatar da cewa an yi adalci, aka bani wannan mukami na provost na Federal College of Education Technical Bichi. Saboda kaga kenan na yi provost a Sa'adatu Rimi, na kuma zo Bichi inda nake ma'aikaci, na sake zama provost.
ka sake zama
Na.
Madalla. Mai girma Honorable, da akwai ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network wanda kana ɗaya daga cikin uban wannan ƙungiya. Kungiya ce da take yada manufofi na Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wani ƙwarin gwiwa da shawara za ka bata ganin kawo ci gaban ita wannan ƙungiya da shi kanshi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
To alhamdulillah, kafin a kai ga shawara, na farko dai abu ne na alfahari da godiya game da su waɗannan shugabanni na wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Awareness Network saboda ƙoƙarin da suke yi. Wannan abin da suke yi abu ne wanda mutane da dama ban tsaya sun yi tunanin shi ba. Da farko mutane suna zaton kawai ita Kwankwasiya ko kuma tafiyar shi mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso kawai a Kano take. To daga baya kuma sai aka ga cewa ta fi ƙarfin Kano, ta Najeriya ce gabaki ɗaya.
Haka ne.
To wannan Kwankwasiya Awareness Network ta yi gudunmawa, ta yi ƙoƙari sosai akan wannan lamari saboda su tabbatar da cewa sun kawo nasu agajin a game da tafiyar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin shi na shugaba, jajirtaccen shugaba wanda ya dace da mulkar wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Da farko ita Kwankwasiya Awareness Network mun zata cewa za mu tsaya iyakacin mu kawai a Kano ne. A Fage aka ƙyanƙyashe ta, a Fage, a wannan gidan aka ƙyanƙyashe ta. 10 ga watan 10, 2016 aka ƙyanƙyashe Kwankwasiya Awareness Network a gidan nan.
Yanzu ta cika shekara kusan 4 kenan.
Shekara 4 kenan.
Da watanni.
Da watanni. To lokacin da aka ƙyanƙyashe ta, mu mun narrowing ɗin abin ne da a tsakanin Fage, Kano, saboda siyasar yadda take.
Haka ne.
To daga baya, saboda mutanen da suke cikin wannan ƙungiya mutane ne masu hangen nesa, mutane ne waɗanda suka san cewa wannan ba shi ba ne kawai inda za a tsaya, dole sai an fita. To yanzu zancen da nake ma, Kwankwasiya Awareness Network ta shafe ƙasar nan gabaki ɗaya.
Masha Allah.
Kuma tana da rassa ko ina, duk jihohin nan na Najeriya tana da rassa, tana da mutane. Kawai yanzu abin da ya rage mata shine, da yake shi mai girma sanata yana da nashi network ɗin, duk jihohin nan yana da network. Kamar ni yanzu, ni ne nake wakiltar shi a jihar Katsina. Bayan waɗansu mutane waɗanda suke shugabanni a Katsinan. To duk sanda abu ya taso na jiha, ina zuwa mu zauna da su, duk umarnin da ya ba mu je mu tattauna da su kuma a zartar. To yanzu abin da ya rage wa ita Kwankwasiya Network Awareness Network shine waɗannan rassa da suke jihohi, su ma suna da nasu, za su je bisa umarnin shi jagora, za su haɗu da waɗannan rassan a yi tafiya ɗaya. Kuma dama an fara 2019, to saboda ƙurewar lokaci Allah bai yi cewa za a haɗu ga baki ɗaya ba a wannan, amma a yanzu da wannan rassan da wannan Kwankwasiya Awareness Network take da shi a jihohi da kuma na shi mai girma sanata, za a haɗu in ya so a ba da gudunmawa wacce za ta taimakawa wannan tafiyar ta 2023 insha Allah.
To Allah ya taimaka.
Amin.
Kasancewar alaƙarka da mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba ta yanzu ba ce, tun ana ƙanana ake tare. Me za ka ce dangane da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a siyasance?
To, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a siyasance ba mutum ba ne wanda za ka ce a ɗan wannan takin wannan lokacin za ka iya faɗar komai game da shi. Amma mutum ne wanda yake mai hangen nesa, mutum ne wanda yake jajirtacce, mutum ne wanda ya san nasa, mutum ne mai taimakawa wanda yake da rauni, mutum ne wanda yake da tunanin ƙasar gabaki ɗaya da jashi. Abin da ya sa na ce haka shine, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso kowa ya san shi a Najeriya. Duk wani abin da ya taso wanda ya taɓa mutane, arewa ce, kudu ce, wacce ya san cewa akwai zalunci a ciki, za ka ga ya fito ya je ya yi ƙoƙari akan a daidaita lamarin nan. Shi baya son duk inda za a yi tashin hankali, saboda in aka tashi tashin hankalin nan, especially a kudu, mutanenmu ne suka fi samun matsala, aka fi cuta. To yana ƙoƙari kafin abin ya yi nisa ya je ya ga cewa ya yi ƙoƙari wannan matsalar an daƙile ta. Ba wai kawai arewa ba, a kudu duk inda ya san cewa zai je ya sa baki wata matsala a kashe ta, yana yi. Saboda haka Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne wanda yake da kishin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kuma tun da ya fara a siyasance, ai kun ga yanda yake, baya faɗuwa. Ko da an zo zaɓe, da wuya ya faɗi, saboda yana da structure ɗin shi ko mutane na son shi.
Yana da tsare-tsare.
Especially 'yan dangwale, tsare-tsaren shi, especially 'yan dangwale suna son shi. Don mu a namu tunanin ma a wannan lokaci 20 2015 da 2019 shi zai zama mana shugaban ƙasa. To Allah bai kaddara haka za ta yi ba. Kuma insha Allah wannan abin da muka zata shine ya zama mana alheri, kuma nan gaban Allah da inda rai da lafiya zai zama shugaban ƙasa.
Na Allah ya yarda. A cikin tattaunawa da muka yi da kai a baya, ka shaida mana alakar ka da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta samo asali ne tun daga makaranta ta ƙaramar sakandare zuwa babbar sakandare har gaba da sakandare ma baki ɗaya. Ana ganin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine mafita ga al'ummar Najeriya. Shin me zaka ɗora akan nan?
Eh, hakika wannan babu tantama shine mafita, saboda duk abubuwan da yake yi tun daga lokacin da ya zama gwamna har zuwa lokacin da yanzu yake zama ya bar kujerar nan ta sanata, ai kowa ya san irin gudunmuwar da yake bayarwa a siyasance. Kuma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne wanda, kamar yadda na gaya muku a baya, yana da tunani. Yanzu nan wannan littafi ne, ban san yawan fejin da yake da shi ba, amma duk fejin da ka buɗe aiki ne Na Sanata Rabiu Musa Kwankwaso lokacin da yake gwamna. Kuma aiki ba ɗaya ba biyu ba, kowane ɓangare ya taɓa, ilimi ne, lafiya ce, da waye, duk ya tattaɓa su. Duk aikace-aikacen da kaga an yi a Kano na ci gaba, gadojin nan na sama ne da na ƙasa da waye da sauransu da gine-gine, duk Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso shine ya wannan ɗin shi. Saboda haka kaga yanzu wannan littafi, bayan shi akwai 'yan da aka yi wanda gaskiya ko shugaban ƙasar da na shina na farko har zuwa yanzu, ni ban taɓa ganin wanda ya littafi kamar haka ya fito da shi ya nuna aikace-aikacen da yake. Ko mutum ne wanda shi in ya baka amana baya waiwayawa, amma yana bibiya. Lokacin da na zama provost a Sa'adatu Rimi, na tabbatar yana gwamna, duk abin da makarantar nan take buƙata in na je na gaya mai, wallahi wannan ba da approval yake. Bai taɓa turo mu wani ɗan kwangila shekaru 4n nan da na yi ba ya ce, "Ai wannan ɗan kwangila na ne, ka bashi aiki."
Wato dai da akwai amincewa tsakanin.
Akwai aminci a tsakani, kuma da 'yan council ɗin shi, iyakaci 'yan council mu zauna da su mu fitar da ayyukan da za a yi. Da wannan makarantar ta Sa'adatu Rimi, a lokacin da yake gwamna na farko, ai daga kan titi na Zaria Road za ka iya gano duk abin da ake ci makarantar. Kuma 'yan fashi ne suke shiga makarantar na su je su yi ɓanna. To lokacin da ya hau, zuwan farko da ya makarantar nan, sai na ce ma ina buƙata a bani taimako na tsaro. Abin da ya fara yi shine a kewaye makarantar nan gabaki ɗayanta da katanga. Bayan an yi wannan, aka shiga ana gine-gine wanda ya taimaka wa mutanen ariyar gabaki ɗaya. Kuma aka zo bayan wannan, ɗalibai da lokacin da nake nan, sanda na karɓa, mu 500 ne kawai.
Wato ɗalibai?
Ɗalibai gabaki ɗaya a makarantar 500 ne sanda na karɓa. Amma a cikin shekara 4n nan da ya yi mulkin shi, saboda taimakon mutane da ya rinka yi da kuma taimaka wannan makaranta ta haɓaka, na bar yara 12,000 a wannan makarantar. To kaga in ba wanda yake da tunani ba, wanda yake da hangen nesa, ina mutum zai tsaya ya sami irin waɗannan wannan? Kuma har gobe wannan makarantar, duk wani ci gaba da ake gani a Sa'adatu Rimi, to wannan ya biyo wannan ɗin shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso sanda yake gwamna na farko da sanda ya dawo na biyu.
Haka ne.
To saboda haka wannan abu ne na tabbatar shi ne ya cancanta.
Masha Allah, Honorable, a ƙarshen ƙarshe kafin mu rufe wannan tattauna tamu da kai, akwai maganar Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar PDP Kwankwasiya.
Eh, na.
Injiniya Abba Kabir Yusuf a baya an san shi jajirtaccen ma'aikaci ne wanda kuma ya aiki a ƙarƙashin mai girma Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Da akwai wani abu da za ka ɗan haska wa mutane waɗanda zai kasance ƙarin haske ne ga al'umma, tunda sun san Abba Kabir Yusuf har suka masa inkiya da Abba Gida Gida. Wani ƙarin haske muke da akwai wani ƙarin haske da zaka ɗan ƙara dangane da Abba Kabir Yusuf a zaɓen shekara ta 2023?
Eh, to ƙarin hasken da zan ƙara a kai shine a zaɓen 2000 Da 23 shine Abba Kabir kowa ya san cewa shi ya ci gwamna.
Na 23.
Kamar yadda kowa ya san cewa mu muka ci National Assembly, mu muka ci House of Reps, aka ƙi mu, aka danne.
Gaskiya ne.
To zaɓen 2023, in Allah ya kai mu da rai da lafiya, muna kyautata zaton cewa Abba Kabir in ya zama ɗan takara, mun tabbatar da cewa zai kawo wannan kujera. Saboda duk wani abu da ka ga Abba Kabir yana yi, ai kamar ya biyo layi na shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ne. Saboda duk abin da yake, saboda daɗewarsu, shi ya san sanata, sanata ya san shi. Kuma duk wani abu da sanata yake yi lokacin da yake gwamna da farko, ai da su aka yi, haka ma a na biyun. Saboda haka ko menene zai yi, dole zai la'akari da cewa already fa an riga an sa wani ɗan ba. Dole wannan ɗan ba in ya zama shi zai ƙarasa shi. Ko mutane sun tabbatar da ingancin shi, A matsayin shi na kwamishina, ingancin shi a matsayin shi na PA ko SA na shi mai girma sanata. Na tabbatar in Allah kai mu da rai da lafiya, Abba Kabir babu tantama zai zama gwamna insha Allah.
To Allah
da Comrade Aminu Abdulsalam insha Allah.
Allah ya nufa. To, tambayar mu ta ƙarshe, mai girma honorable. A baya ka ɗauko asalin yadda ka samu sunan provost. To, duk inda aka kewaya, musamman a cikin birnin Kano, zaka ji ana ta provost, provost, provost. Shin ko honorable zai ƙara mana haske akan shi provost ɗin kaɗai?
To, masha Allah. Kamar dai yadda da farko na ba da wannan dina, suna na Ibrahim Jibril. Shi inda aka samu wannan suna na provost shine na zama provost lokacin da mai girma sanata yake gwamna na farko, 1999 kenan.
Na shekara, wato shekara ta 1999.
99 a Sa'adatu Rimi. Na yi full tenure ɗina, har ma na ƙara shekara guda lokacin da Malam Shekarau ya zo. Na sami Bichi, nan ma na zama provost, wanda ba a taɓa samun ɗan cikin wannan makarantar ba ya zama shugaba na wannan makarantar sai a kaina. Na yi shekara 4. Bayan shekara 4n nan, Allah cikin ikon shi aka ƙara min wata shekara 4. Shi ma wannan fa yana da nasaba da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, saboda ƙoƙarin da ya yi akan a tabbatar min da wannan. Duk da daman in kai shekara ta 4 ta farko, za a zo a sami malamai su ba da tabbacin ko kuma sun amince cewa ka zama, ɗalibai ma su faɗa, mutanen gari ma su faɗa, duk waɗanda baka shina ba da 'yan council ɗinka su ma za su fito su ce suna so ka zama. In suka ce ba za ka zama ba, za ka zama ba. To wannan lokaci alhamdulillah suka ce duk zama. To amma saboda siyasa dole za ka sami cikas nan, ka sami cikas can, amma cikin ikon Allah Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya shigo a wannan tsari na biyu, shi ma aka tabbatar min da wannan kujera tawa na Provost, Federal College of Education hawa na biyu.
A can ƙaramar hukumar Bichi kenan.
Ƙaramar hukumar Bichi. Kaga kenan na yi provost a Sa'adatu Rimi shekara 5, na yi provost a Bichi shekara 8. In ka tara Shekara 13 kenan.
13 kenan. Haka.
To kaga wannan shine sunan da ya bi ni ko ina, provost, provost, zaka ga ana cewa provost, provost. To shine wannan abin da yasa ake ce min provost, saboda duk wanda ya riƙe ya zama shugaba na makarantar koyar da ilimi, College of Education, to ana ce da shi provost. Ko a university ne aka sa ka kai ne kake heading college, to za a ce ma provost.
jami'a,
To shi yasa wannan suna ya bi ni, kuma insha Allahu ya zama alheri.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable Ibrahim Jibril Provost kenan, a tattaunawa da muka yi da shi a wannan yammaci. Da fatan Allah ya kawo ɗaukaka, ya kawo babbar kujera a nan gaba. Allah ya raya zuri'a, ya kyauta baya. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode.
Sako na katafariyar ƙungiya ne na miko Kwankwasiya Awareness Network, kun ji sako. Kwankwasiya kan ta ƙasanmu ita ce ta leko. A ƙarƙashin shugabancin Kwamar da Awwal Muhammad. Tafiyar Kwankwasiya ba za mu ki da kawaya ba.